أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau insha Allahu subhanahu wa ta'ala, a cikin karatunmu na Musan Ibada, za mu yi karatu akan taimama, sannan kuma za mu gwada yadda ake yin taimama insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Da farko za mu faɗi me farillan taimama. Taimama, kamar yadda muka sani, alwala tana da farilla, tana da sunna, tana da mustahabbi. To haka ita ma taimama tana da farilla, tana da sunna, tana da mustahabbi. Na farko a cikin farillan taimama akwai niyya. Kamar yadda muka sani, ba a yin aiki sai da niyya, haka taimama dole tana da niyya. Akwai niyya ta yin taimama. Sannan abin da yake farilla na biyu shine as-sa'idu, shine bagire, gurin da za ka yi taimamar. Shi gurin da za ka yi taimama, imma ya zamanto gurin rairayi ne, ko ƙasa ce, ko kuma ya zamanto dutse ne fasasshe, ko kuma ƙanƙara. Ya zamanto guri ne ƙanƙara, irin garin da ko da yaushe ƙanƙara take zubo musu daga sama. To duk ana yin taimama akan a irinsu. To dole sai ka samu gurin da za ka yi taimama, yauwa, guri mai tsarki kenan. Sannan a farilla ta uku daga cikin farillan taimama shine shafar fuska. Dole ne mutum ya shafi fuskarsa gaba ɗaya. Yana daga cikin farillan taimama, farilla ta huɗu kenan, shafar hannaye. Mutum ya shafi hannunsa daga nan kan 'yan yatsu zuwa nan farilla ne. Daga nan zuwa nan shine farilla a taimama. Saɓanin alwala, alwala daga nan zuwa nan shine farilla, daga nan zuwa nan sunna a alwala. Amma a taimama daga nan zuwa nan shine farilla. Yawwa. Sai a farilla ta biyar shine dukan ƙasa. Wato abin da za ƙasa ɗin, rairayi ɗin, ko ƙanƙarar, ko yashin, ko dutsen, amma fa dutse wanda ba a juya shi ya zamanto wani abu daban ba. Dutse irin wanda yake fitowa a cikin ƙasa ko tarin tili na ƙasa shine. To dukan da za ka yi masa haka kaɗan dake shi, wannan dukan na farko, to shi ma dole ne. Sannan a farilla ta shida shine gaggautawa. Ka yi taimama, wato kana mai yin ta ba yankewa, cikin daf'atan wahidatan, lokaci ɗaya kenan. Ba idan ka yi ka dahu ƙasa, ka daki ƙasa, ka shafi fuska, kuma ka tsaya kai ta wasu surutai ko kai ta wani harkokinka daban ba, sannan ka dawo kuma ka ce za ka ci gaba. Sannan sai farilla ta gaba shine dukhulul waqti. Ba a yin taimama kafin lokaci ya shiga. Yanzu lokacin magariba bai ba, amma yanzu zan iya yin alwala. Idan na yi alwalata, in ajiye alwalata har sai lokacin da magariba ta yi, sannan sai in sallar magariba da ita. To taimama ita ba a haka. Sai lokacin sallar ya yi, yanda kana yin taimamar sallah za ka yi. Farilla ta gaba shine ittisaluhu bis salati, haɗa yin taimama da sallah. Kana gama taimama, to kawai ka je ka yi sallarka. Ba a yin taimama a tsaya kuma wasu harkoki na daban. Yawwa. To wayannan su ne farillan taimama. To sai kuma sunnoni. Sunnonin taimama ga su ma haka. Tajdidu sa'idi liyadai, dukan ƙasa na biyu. Ana dukan ƙasa sau biyu ne. Za ka dako ƙasa ko ka taɓo ƙasa na ɗaya kenan.
Shafi fuska, sannan na biyu ka ƙara dakowa ka shafi hannayenka. To wannan na biyun da za ka ƙara dakowa sunna ne. Idan ka daka sau ɗaya ka shafi fuskarka ka shafi hannayenka yayi. Amma ka ƙara dakowar don ka shafi hannayenka daban na fuska daban, to wannan na biyun da kai sunna ne. Sannan yana daga cikin sunnonin taimama shine shafar hannu tun daga wuyan hannu, daga nan zuwa nan sunna ne, daga nan zuwa nan sunna, daga nan zuwa nan shine farilla. Sai mustahabban taimama. Mustahabban taimama su ma ga su nan. Na farko yin bismillah. Yayin da za ka yi taimama ba kawai yi za ka yi kai tsaye ba, sai ka yi bismillahi sannan ka doko ƙasa. Sannan na biyu, gabatar da ɓangaren dama akan ɓangaren hagu. In ka doko ƙasa, idan hannu za ka shafa, ka fara shafar hannunka na dama, sannan ka zo ka shafi ɓangaren hagu kamar yadda yake a cikin alwala. Sannan mustahabi na gaba shine ka fara shafar bayan hannunka kafin ka shafi cikin hannunka. Yanzu wannan hannuna ne gashi, nan shine bayan hannu, nan shine cikin hannu. To ka fara shafar nan kafin ka shafo nan, shine ka shafo nan kafin ka shafi nan, shi ma mustahabi ne. Sannan mustahabi na gaba, idan za ka fara shafa, ka fara shafowa daga nan ka zo nan ɗin, nan za ka tsaya. Idan kuma iyaka daga nan zuwa nan za ka tsaya, to ka fara shafowa daga nan zuwa nan. Sannan shine mustahabi. Amma za ka iya shafa daga nan ɗin ma kai sama, ko kuma ka shafo daga nan ka yo sama. Amma dai mustahabi ka fara daga nan zuwa nan ɗin ko zuwa nan ɗin, wanda dai ka zaɓa za ka shafa. Wayannan su ne a farillan taimama da sunnoninta da mustahabbanta. To yanzu sai abu na gaba, yaya ake yin taimama? Yadda ake yin taimama shine, da farko za ka nemi bagire inda za ka yi taimama. Shine ya zamanto, ko dai ya zamanto yashi ne rairayi, ko kuma ya zamanto ƙasa ce, ko kuma ya zamanto wani baramu ne, ko ya zamanto dutse ne wanda ya fito cikin ƙasa, ko tulin ƙasa ne haka, ko kuma ƙanƙara ce irin wadda ta mamaye gurin haka gaba ɗaya. Duk ana yin taimama a kai. Yadda za ka yi farko, idan da akwai agogo a hannunka za ka cire, idan da zobe za ka cire. Ga yadda ake taimama. Za ka yi haka da hannayenka haka. Idan ka yi haka da hannayenka, za ka fara dakar ƙasa, ka ɗan taɓo ta, ka taɓo ƙasa. Idan ƙasa ce ko rairayi ne, ka san dole zai taɓa hannunka, sai ka yi haka, ka ɗan haka. In ka yi haka zai ɗan zuzzube. To ka ɗaura niyyarka, sai ka yi haka da hannunka haka. Sai a shafi fuska haka. Ka shafi fuskarka haka, haka sosai ka shafa. Ka shafe fuskarka duka, ka shafe. Na ɗaya kenan. Sai ka ƙara me taɓo ƙasa, ka ƙara taɓo ƙasa turɓaya, ka ɗan kakkaɗe hannunka, sai ka yi haka da hannunka. Tunda an ce mustahabi ne ka fara daga nan, sannan kuma ka fara da shafan nan, mustahabi ne baya kenan. To sai ka yi haka, sai ka sa hannunka haka, haka, sai ka kwantar, sai ka yi haka, sai ka shafa, ka taho kana shafa, kana shafa, kana shafa, kana shafa, kana shafa. In ka zo nan ka shafo, sai ka yi haka, ka miƙe hannunka, sai ka shigo da hannunka haka. Nan kuma yanzu za ka shafo cikin hannunka, sai ka jawo hannunka kana shafa haka. Sai kuma in za ka bi ka shashafi cikin nan ka shafa, shi kenan ka gama. Haka ɗaya hannunka na hagu sai ka yi haka, shi ma sai ka shafo haka, gashi ka shafo, ka taho, ka taho, ka taho. In ka zo nan ka yi haka, ka juya hannunka haka, Haka ka shafo ciki, gashi ka shafo, ka shafo, ka shafo, ka zo ka shafi cikin tafinka, shikenan shi ma ka gama. Shikenan ka gama taimamarka, sai ka tashi Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ka iƙama, kai sallarka. To menene abubuwan da suke sawa a yi taimama? Abubuwan da suke sawa a yi taimama, rashin lafiya. Idan ya zamanto cewa baka da lafiya kuma rashin lafiyar taka an ce kada ka taɓa ruwa, in ka taɓa ruwa zai zamanto cewa rashin lafiyar taka ta ƙaru, ko kuma a lafiyar ka ƙalau amma kana taɓa ruwa kai alwala zai zamanto cewa ka kamu da rashin lafiya, to za ka iya yin taimama. Amma wannan ba da kanka za ka haƙiƙa za ka yi wa kanka ba, sai likita ya baka instruction, ya baka dokar cewa in ka taɓa ruwa za ka samu rashin lafiya, ko kuma rashin lafiyar nan naka zai ƙaru, ko ciwon nan naka ba zai warke da wuri ba in kana taɓa ruwa, to dole sai ka fara yin taimama. Yana daga cikin dalilan da suke sawa a yi taimama rashin ruwan kwata-kwata. Ya zamanto ka nemi ruwa sama da ƙasa wanda za ka yi alwala ba ka da shi. Shikenan ka nema, ka nema babu, za ka yi taimama. Ko ya zamanto da akwai ruwan amma ruwan nan ya yi ƙanƙanta da cewa gashi kana jin ƙishirwa kuma ga lokacin sallah kana so ka yi alwala. Idan ka sha, idan ka ce za ka yi alwala, to ƙishirwa za ta riƙe ka. Idan kuma ka ce za ka sha, to ba zai kuma ragu wanda za ka yi alwala ba, to sai ka sha ruwa sai ka taimama. Wannan amma ya fi faruwa ga waɗanda suke matafiya ne, musamman tafiya ta da wanda za ka shiga cikin jeji kana tafiya haka, wannan ya fi faruwa. Yana daga cikin dalilan da suke sawa mutum zai iya yin taimama, tsadar ruwa. Duk da cewa yanzu alhamdulillahi ba a cikin wannan, amma ruwa ya zamanto cewa kamar musamman da da ake tafiya kana matafiyi, ya zamanto cewa ruwa ya yi tsadar da ba za ka iya siya ba. In kuma ka siya, to kuɗinka guzurinka zai yanke maka, sai ka haƙura sai ka yi taimama. Yana daga cikin dalilan da suke sawa a yi taimama, wato kasa fitan lokaci, ya zamanto cewa lokacin sallah zai fita kafin ka samu ruwan da za ka yi amfani da shi ka yi alwala. Misali, a ce yanzu ga lokacin sallan ya yi, amma a inda za ka samu ruwa ta haƙiƙan za ka yi doguwar tafiyar da idan ka tafi, ka tafi, ka tafi har sai ka je haka, har sai lokacin sallar ya wuce baka isa inda za ka samu wannan ruwan ka yi alwala ba. Shi ma wannan yana nufin rashin ruwa kenan. To za ka yi taimamarka. Wannan shine farillan taimama da sunnoninta da mustahabbanta da kuma yadda ake yin taimama. A karatunmu na gaba insha Allahu za mu faɗi kuma da me da menene suke karya alwala da kuma da me da menene suke karya taimama. Idan lokaci ya isa kuma za mu isu ga bayanin ya ake yin wankan tsarki. Shi wankan tsarki da wankan janaba da wankan juma'a da wankan sallar idi duk iri ɗaya ne. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya nuna mana lokacin. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullah.